Kawai.
Yanzu ya
Kaga na je Kano akwai yaron sista. Na je Kano akwai yaron sista na da za a yi mai aiki a asibitin kashi. So ina dawowa sai na hau mota irin Starlet ne ko menene ake ce, Golf. Shi ke nan muna mun cika motar nan. Ba inda aka tsaya sai nan tashan Yari.
Daga na kika shiga?
Daga Kano.
Kano daidai ina?
Nan wajen Anguwa Uku ɗin nan, garaji ne.
Ok, oh, a ma cikin gareji kika shiga mota?
A cikin garaji ne.
To.
Suka sauke ni, suka sauke na nan, menene ake ce mishi? Eh, tashin Yari. Muna zuwa, muna zuwa, muka zo daidai kamun mu shiga Zaria ɗin nan, akwai wani wuri, ya sunan wurin, wani dan ƙauye kan a shiga Zaria. Sai ga wata marsandi fara a gaban mu, babu namba. Shi ke nan sai na yi haka ina leka, akwai wani wuri da da mai gida na taɓa nuna min a wurin. Ina yin haka sai muka haɗa ido da ɗayan. Sai na cire kaina. Ha, muna tafiya sai na ga motar mu ta tsaya. Wanda yake driving din shi ya sauka ya zo ya hau motar mu. Ta ga mutum ɗaya da ya sauka sai da ya tsaya ya ɗauki ɗaya ko?
Ina zuwa, ban gane ba, wanda yake driving ɗin wani mota?
Wanda yake driving din farar mota, wannan marsandin. Sai suka tsayar da direban mu. Direban mu sai ya tsaya. Sai na ga a farar motar nan ne ta tsaya a baya. Sai nake cewa a direba dan wannan din ma ba za ka bari mu shiga gari ba? Sai ka dan tsaya ka ɗauka kuma ba za mu sha iska ba? Sai mai shiru da ya shiga.
Ke kaɗai ne a motar?
Mu huɗu.
Ba wanda ya magana sai ke kawai?
Ba wanda ya magana. Wata tsohuwa sai ni, mu biyar ne ma da maza. Maza biyu a gaba. Sai zo ya shiga gurbin wannan wanda ya sauka. Muna tafiya yadda ka san information yana fa bin mu a baya, bai sauka bai je shi cikin gari ba.
Shi mai farin marsandin?
Shi mai farin marsandi. Shi kuma yana bashi information, yana ce mai kar ya wuce.
Shi wa yake bawa?
Shi wanda ya hau motar.
Ok, yana waya kenan.
Yana waya da wanda yake bin mu a bayan. Wai kada ya wuce. Shi dai ya bi mu a hankali a hankali.
Kuna
Nace to ni wannan ni kuma ina ji. Na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ɗauki wayata sai na buɗe karatu. Sai na sa ina ta addu'a. Ashe tsohon wanda take zama kusa da shi ita ma tana ji.
Ita ma ta gane kenan.
Ita ma ta gane.
Hasbu. To
Ta rasa yadda za ta yi kuma Allah. Eh?
Shi direban bai gane ba?
Shi direba shi ma ya fara ganewa. Saboda wayan nashi yayi yawa. Yace muna nan gaba bayan wannan motan kamar wanda ta ta ɗauki wani injin ne ko menene, wata tirela a gaban mu. Yana ba shi ya ce kai dai kar ka damu, in ka buga waya ka ga ban ɗauka ba. Ba su gone ne. Wani irin ba su gone?
To fa.
Muna ta tafiya, muna ta tafiya, na ce to ni ba ma kuma yan sanda muna shiga cikin Zaria ga ruwa. Inda Allah ya taimake mu sai muka zo muka samu go-slow. To kaga babu yadda za a yi a ce za a yi daji da mu ko kuma a yi wani abu, ko ina sun kange mu motoci. Wallahi muna ta zuwa, Salisu yana ta bada information, muna ta zuwa sai wani irin sake yake kai. Ha! Muna zuwa nan daidai Rigacikun. Sai tsohuwan nan dai ta gaji. Saura daga ni sai ita sai wannan mutumin. Sai ce kai direba zan sauka. Mutane biyu sun sauka a gaban nan da muka zo Mararraba.
Sauran, ina zuwa, sauran duk sun gane halin da ake ciki?
Sauran ba su gane ba, na biyun da ni da ita da direba mu muka yi understanding din wannan abu.
To fa.
A'a.
To shi Direban bai yi wani ƙoƙari ya ce kai malam sauka ba ko wani abu kawai?
Take za ta sauka. Wallahi bai yi komi ba. Komi bai yi ba. Sai da ya zo matar ta ce za ta sauka. Shi ma sai direba ya ce dawo gaba.
Ya ce ma mutumin?
Eh.
Eh.
Sai ya ce a ni ma zan sauka.
A'a.
A kuwa ya ce shi ma zai sauka, sai ga marsandin da take bin mu wanda ta sauke shi ya hau mota mu din sai ta tsaya a bayan motar, Salisu.
Inna lillahi.
Sai ya shiga.
Ya koma marsandin?
Ya koma marsandin. Shi da kamar escort ne.
A'a.
Mata da ta ga ya shiga motar sai ta dawo ta ce tsabagen rudiya, sai ta bashi kuɗin, sai ta bashi canji da manta.
Inna lillahi.
Da ta ga ya shiga wannan motar sai ta dawo ta kar ka tafi. Ya shiga ya ce ke, na ce a'a ke ma kin gane ne? Na
To da ya shiga motar, sun ja motar sun yi gaba ne?
Sun ja mota sun yi gaba. Sai na ce ni ko wannan motan ya kamata da a ce akwai jami'an tsaro a gaban nan. Ya kamata fa wa'annan mutanen ba mutanen kirki ba ne. Matan take cewa har yana ce mini akwai wata sankaleliya doguwa fara a ciki.
Yake faɗa?
Wallahi tallahi.
To ai kaman sufin ki ne ya bayar ai.
Kamar ni ai ni din ne a cikin motar, ni kawai a wurin.
Inna lillahi.
Wancan mata da yarinyar ta sauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kace a dama kidnappers ɗin da ake cewa haka haka, har ni ma yau Allah ya gwada min shi.
Shi wani irin kaya ya sa a jikin shi ne?
Wata riga mai ne kauce buba ake ce mata ne?
Ok, babu alaman wani abu haka a jikin shi ko ɗan ƙarfe haka yana ɗan nunowa haka dai a jikin shi, ko ba ku lura ba?
Bai nuna ba, saboda kayan da ya sa akwai wani a ciki. Sai wannan kauce buban nan doguwar riga ya sa.
Na'am.
In ka gan shi ba gashi nan a matsayacin shi, wanda yake cikin wancan motar shine mai ɗan ƙarfi ƙarfin. In ka gan shi.
Shi barsantin dama su biyu ne kaɗai a ciki kenan.
Su biyu ne kawai, kuma wallahi marsandin nan ko nan ba ta da shi.
Hasbunallah.
Sabuwa ce dan fara.
Wato a tunaninki da irin in an je wani guri ne kila kawai mutum sun iya zo ai abin da za a yi su ɗauki na ɗauka.
Yawwa, yawwa. Gani nake kamar akwai wasu a gaban shi, akwai kuma wannan wanda yake biye da mu, su biyu ne suka samu a wannan abu.
Na'am. To Allah dai.
Kaga wannan abu ba ƙaramin bala'i bane ba.
Gaskiya ne.
Wallahi, wanda ma in an zo an kawo mutane kawai duk inda ka sauka, inda in ma gwargwaji ne ake tsayawa, is understandable mutum ya tsaya a wurin. Amma mutum wai don ka sauƙi mutum wai ko kuma mutum ya tare ka a cikin mota ya shiga, rayuwar da muke ciki ba rayuwar da za ka tare mota, mota ya tare ka ka hau ba, mutum ya hau maka mota.
Kuma gashi a cikin gareji kuka shiga motar.
A cikin gareji muka hau mota, da wata ne ma sai in ce ni na kai kaina.
Kamar misalin ƙarfe nawa kika shiga motar?
Lokacin da na shiga motar nan misalin ƙarfe 2:06.
Kuma da haske, to ai da haske kenan ma.
Da haske daga Kano zuwa nan. 2:06, don na shiga Kano ƙarfe 1 na shiga Kano. Asibiti ne na bashi ya ce in same shi nan Aminu wane ne? Hospital ɗin nan na kan hanya.
Allah dai shi kyauta.
To amin.
Insha Allah za mu barkar da mutane a kiyaye su ma direbobi kuma su kula da inda suke so yadda za su ɗauki mutane.
Gaskiya.
Allah shi kyauta, Allah ya kare.
Amin ya Allah.